أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu mai suna Darul Fikir TV mai tarin albarka, wanda yake kawo muku a karatuttuka da kuma fasarsari na mafarki wanda suka shafi addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ‘yan uwa, kamar dai yadda kuka saba da mu, muna kawo muku karatuttuka a kan ɓangarori na shari'ar Musulunci da kuma fasarsari na mafarki. To a yau ma insha Allahumma rabbi muna tare da ku don gabatar muku da fassarar mafarki. To amma akwai abu biyu da nake so zan faɗakar da 'yan uwa a kai, wanda ɗaya dama an saba da shi, ɗaya kuma shine baƙo a cikin maganganun da za mu faɗa a yau. Abu na farko wanda ba a san da shi ba shine ga sauran mutane masu kiranmu ta hanyar waya su yi mana tambaya game da mafarki mu ba su amsa, da kuma wanda suke yi mana magana ta hanyar WhatsApp mu ba su amsa, suna mana tambaya ta hanyar WhatsApp, kamar yadda ga nambobin kuna gani dukkan su ga sunan mun saka su guda biyu. Akwai nambar da za mu ta kira ce, akwai nambar da kuma ta WhatsApp ce. To abu na farko da nake so zan faɗakar a kai, ga nambobin nan mun saka, amma da Allah duk wanda zai kira mu ya ba mu bayani cewa yana buƙatar a amsa masa tambayarsa, idan ta hanyar kira ne da farko, idan ya kira mu ya faɗa mana cewa shi wane ne daga gari kaza, in ma bai faɗa ba wannan kan za mu tambaye shi. To amma inda ya fi muhimmanci shine masu yin voice ko rubutu ta WhatsApp, sau da yawa idan sun yi magana sai mun tambaye su cewa wane ne daga ina, so saboda kada ya zama wannan ɗin ya riƙe mana lokaci da yawa, ko yaushe a ce in mutum ya yi tambaya sai mun tambaye shi shi waye daga wani gari. To ina so yan uwa ku sauƙaƙe mana wannan al'amari. Daga kowace ƙasa ka kira ba laifi ka ce kai ne wani daga ƙasa kaza, idan misali Ghana, in Nijar, in Kamaru, in Chadi, idan misali Maroko, idan ma Saudiya, idan ma misali a ce Germany, dukka wannan ƙasashen suna kira kuma suna magana. To yana da kyau mutum ya faɗa mana cewa shi wane ne daga ƙasa kaza yake. To alhamdulillah kawai shi kenan, sai ya zama ya faɗa ya sauƙaƙa mana tambayarsa. Abu na gaba shine mutane suna wata mantuwa, sai su ɗau lambar mu ta WhatsApp wadda ita mun bayar da ita ba don kira ba ne, sai su dinga kiran mu da ita. To gaskiya mutum kada ya ga ya kira ya ga ba a ɗauka ba, lalle idan namba ba ta kira ba ce, ta WhatsApp ce, to ba za mu ɗauka ba, sai dai in ya kira namba ta kira. Namba ta WhatsApp kuma idan mutum ya san cewa ba shi da wayar da take yin WhatsApp to kada ya ɗauka, sai ya bari ya ɗauki nambar kira. Wannan shine abu na ƙarshe. Kuma a kar ku manta ku danna mana a alamar liking da subscribing da kuma sharing, don dai ya zama kuna ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan wannan abubuwa da muke gabatar muku na fasarsarin mafarki. Alhamdulillah, a yau mafarkin da za mu miƙe da fassara muku ‘yan uwa shine mafarkin ziyarar makabarta. Da yawa suna kira, wasu kuma suna tambaya haka, su ce sun yi fassarar sun yi mafarkin sun ziyarci makabarta, menene ma'anar fassararsa? Wato shi kabari a mafarki kai tsaye kurkuku ne.
Kurkuku ne mafarki. Idan mutum ya ga kabari a cikin mafarki, to kurkuku a mafarki, a kabari a mafarki kurkuku. Don haka idan har musamman mutum ya gan shi ya ziyarci makabarta, idan har ziyarar makabartar da ya yi ya ga cewa ya je ya samu kabarin wani mutum ne daga cikin mutanen da ya sani, gashi nan a cikin kabarinsa kai tsaye suna magana da shi, shi ma wannan fassararsa daban ne. Mutumin da kuma kawai ya yi mafarkin gashi nan ya ga makabarta kai tsaye da yawa, misali kabarurruka da yawa a cikin makabarta ga sunan yana kallon su, ta shi kuma wannan mafarkinsa ana nuna masa cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna masa hanya wacce take ta alkhairi mai amfani gare shi, to amma fa yana kallon wannan hanya da idonsa biyu, ga abin da ya dace a rayuwarsa sai ya ƙi aikatawa, sai ya tafi ya je ya aikata abin da baya so, abin da Allah baya so. Ma'ana dai yana aikata abin da ba shi ne mai amfani a wurinsa ba. Ma'ana dai ga hanyar ana nuna masa amma baya kallanta da kallo irin na basira. To don haka wannan gargaɗi ne gare shi da Allah subhanahu wa ta'ala yake masa, ya yi iya bakin ƙoƙari ya dinga bin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Mutumin da kuma ya gan shi ya ziyarci kabarin wani mutum, mutumin kirki, ko wani waliyi daga cikin waliyan Allah, ko wani annabi daga annabawan Allah, ko wani babban bawan Allah daga cikin dai bayin Allah, ya gan shi ya ziyarci kabarinsa, ya je gurin kabarin gashi nan yana tsaye ko ya zauna ko yana addu'a ko ya yi shiru, aka ce masa nan dai kabarin wane ne, ko shi a kankin kansa ya gane nan kabarin wane ne, to ana nuna masa cewa ya himmatu, ya ƙarfafa niyya da zai yi koyi da hali irin na wannan bawan Allah da ke cikin kabarin. Don haka idan mutum ya gan shi ya ziyarci kabari na wani bawan Allah daga cikin bayin Allah manya-manya mutanen kirki, ta wannan alkhairi ne gare shi, ba sharri ba ne. Idan kuma mutum ya ga ya ziyarci kabari na wani mutum, wanda wannan mutumin mutum ne wanda mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, mutum ne wanda kowa ya san shi maɓarnaci ne, ya rasu gashi nan ya je wajen kabarinsa, da shi kuma wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana masa gargaɗi da cewa lalle lalle a nan gaba akwai alamar zuciyarsa tana son ta je ta aikata wasu zunubai manya-manya da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. To don haka ya yi ƙoƙari abokansa da ya san mutanen banza ne ya nisance su, ya daina zama da su, mutane munafukai da ya san ba mutanen kirki ba ne ya daina zama da su. Don haka zamansa da su ba alkhairi ba ne, sannan kuma abin da yake gabansa shine zai aikata zunubi. Ya yi iya bakin ƙoƙari ya kiyaye kansa kada ya je ya aikata wannan abu da Allah subhanahu wa ta'ala yake masa gargaɗi a cikin baccinsa, kar ya je ya aikata. Idan kuma mutum ya gan shi gashi nan kawai kai tsaye ya ziyarci makabarta, amma makabartar kawai ya ziyarta, bai ga kowa a ciki ba, wani bai leko ba, wani bai fito suna magana ba, to wannan kai tsaye shi kuma mafarki ne da yake nuna masa wannan mutumi zai ziyarci wani mutum a kurkuku, ko kuma yana da sha'awar ziyartar a fursuna, zai je ya ziyarci wasu mutane ko police station inda dai ake kulla mutane. Yana da sha'awar zai je ya ziyarci irin wannan gurare. Don haka wannan shine ma'anar mafarkinsa, musamman ma idan har yana da sha'awar ya yi wani hidima, to lalle lalle idan ya gan shi gashi nan cikin makabarta, tana nuna masa cewa zai ziyarci irin wayannan mutane da suke cikin makabarta. In kuma mutum ya gan shi gashi nan ya ziyarci kabari, Ya je gurin wani kabari ne, misali zai je ya haɗu da wannan mutumin da ke cikin kabarin, sai ya je inda ya san kabarin, sai ya je ya ga bai ga kabarin a wannan gurin ba. Misali ya san area kaza a mafarkin kabarin mutumin yake, da ya je sai ya ga bai ga kabarin a wannan gurin ba. To ana nuna masa nan a cikin wasu ‘yan uwansa ko wasu danginsa ko su abokansa ko su abokan mu'amalarsa, a dai kwai wani mutumin da bai da lafiya, zai samu ya ziyarce shi. Amma fa wannan mutumin ba ana nuna masa cewa zai rasu ba ne, a'a, ba a ce zai rasu ba, saboda da yawa in sun gani firgita suke su samu tashin hankali. To ba a ce zai rasu ba, shi dai kawai an ce zai ziyarci wani mutumin sa wanda ya zama bai da lafiya ko wata 'yar uwarsa. Mutumin da kuma ya ga ya ziyarci kabarin wani mutum, ya san mutum, ya ga gashi nan ya je ya ziyarci wannan kabarin, misali ya ziyarci kabarin wannan mutumin, ya je ma misali ya gan shi, ko kuma mutumin misali gashi yana cikin kabari shi kuma yana kallo shi, amma ba su yi wata magana ba. To shi kuma wannan ana nuna masa idan wannan mutumin mutumin kirki ne, amma ba wani babban malami ne ko wasu sanannun bayin Allah ba ne, a wani ne mutum ne da shi ya san shi. To wannan ana nuna masa cewa mutum ne wanda zai samu kusanci da Allah, kuma mutum ne wanda zai guji abubuwa na more rayuwa na duniya wanda suke ba masu kyau ba, zai guji duniya, zai dinga sha'awar aiki irin na lahira. In kuma mutum ya ga ya ziyarci kabari na wani mutum wanda bai san wannan mutumin ba, amma dai gashi nan ya je ya ziyarci wannan mutumin, to wannan kai tsaye shi kuma mafarkinsa yana nuna masa zai aikata saɓo, zai biye wa sha'awa, zai aikata wani abu da Allah baya so, don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama ya kiyaye. Idan kuma mutum ya gan shi gashi nan shi kamar ana binne shi a cikin kabari, shi ake binnewa, ana binne shi a cikin kabari gashi nan, to wannan ana nuna masa cewa wannan mafarki nasa bayani ne akan zai fuskanci wani kunci a rayuwarsa da tashin hankali da damuwa ta rai. Don haka ya iya bakin ƙoƙari ya fice daga wannan, ya yi ƙoƙari ya ta addu'a, kamar yadda muna yawan faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a iddulil bala'i du'a, duk bala'i kai masa tanadin addu'a, duk girman san Allah zai saukar da shi kana addu'a, sai Allah ya rage masa ƙarfi, sai ya zo baka san ma ya zo ba. Don haka wannan wani yanayi ne da ake nuna wa mutum zai shiga, ya samu ya dage da yin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda shi. In kuma ya ga ga wani mutum ya kama hannunsa ko shi ya kama hannun wani mutum, za su je su ziyarci wani kabari ko wata makabarta, suka tafi misali, amma nan da suka tafi suka je su suka ziyarci makabartar, suka ga kabarurruka misali sun je su shi da wannan mutumin, to ana nuna masa cewa ya yi a hankali, idan mutum ne mai mukami za a ƙwace wannan mukamin nasa. In kuma misali mutum ne wanda ya zama baya tsare kafarsa daga inda za ta taka, to zai taka wani wuri wanda zai zama na kuskure ne, zai iya jawa kansa halaka a cikin wannan gurare da yake yawan ziyarta, yake yawan shiga din. Don haka ya kiyaye, wannan gargaɗi ne gare shi. In kuma misali mutum ya gan shi gashi nan ya je makabarta, ya misali ya samu wani mutum a cikin kabarin, har wannan mutumin ya fito suna wata magana da shi, to yanayin magana zai duba. Idan magana ce ta kirki suke yi, magana mai daɗi suke yi, to wannan ana nuna masa cewa albishir ne shi kuma gare shi, cewa halinsa na gaba da yanayinsa zai canja, insha Allahu zai bar aikata abin da Allah baya so, zai dawo aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. A musamman ma kuma idan misali a ce maganar magana ce wanda misali sun karkata suna ta yin ta sun ɗan daɗe haka. In kuma magana ce wanda ya ganta karkatacciyar magana ce, Ba magana ce kamar ta kirki ba haka. To ana nuna masa cewa ya dinga kiyaye bakinsa, a ya san me zai dinga faɗa a cikin rayuwarsa, saboda wannan magana da suke yi marar fa'ida. Wannan shine, wallahu a'lam. Anan za mu haƙura haka nan mu tsaya, wallahu a'lam.